To fa, ga wata sabuwa. Mutumin nan wanda aka yi sinye yarjejeniya da shi ta harkar zinariya, Balaraban nan, ko in ce mutumin nan na ƙasar India wanda za a zauwa nan ga a yi harkar zinariya da shi ta ƙasar Nijar. Tun da aka je aka ce da za a yi harka da ƙasar mu ta Nijar, aka fara yada labaran ƙarya bisan shi bisa yanar gizo. Aka ce macuci ne, aka ce wanga mutum ta inda ya je harka damfarar mutane ake. Shine ya yi jiya Télé Sahel aka sa rahoto, ya fito ya magana, ya kawo haske cikin al'amura, ya ce shi fa sananne ne, ya ce kuma kowa yake so ta yi bincike bisa kanshi, tunda ya ce ya ga mutane an fara cece kuce bisa yanar gizo, ana cewa gashi shi macuci ne, tun da ya je damfarar mutane. Ya ce shi ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ce wagga harka ya wajen ƙarni 3 da suke wanga abin ciki na harkar zinariya. Ya fito ya feɗe biri da kai hagu tsiya, ya ce yarjejeniyar da adda ko tsakanin ƙasar Nijar da shi kamfanin nashi na fiddo zinariya, ya ce gashi su za su kawo kayan aiki. Ya ce cikin kaso 100 shi iya da 55, ƙasar Nijar tana da 45. Kenan kun ga abin ya zo daidai. Ya gai ya ce shi sananne ne, ina abba a san shi ba. Ya ce kuma harka yake yi ta gaske, ba irin wanga harka ta shirme ba. Kuma shi da kanshi ya gai, ya ce ya yi mamaki da ya zo ƙasar Nijar, yadda ya ji aka ce ƙasar Nijar tana da arziki, da ya ce da ya zo ya ga gari a bushe, la haula wala quwata, ashe shi bai san mun jima ciki ba. Shine ya ce wanga abin da za a yi za ya kara kamar harkar ga samu zami cikin wanga harka. Kun gani, ku diba ku gani. Allahu akbar. Kun gani, gashi wanga shine ake cewa birgin zinariya. In kana so ka ga nasara ya rikice ma, ka gwada mai wanga. Shine suke ce ma lingot d'or. To gashi nan mutumin ga ya gai, ya ce shi babban mutum ne, harka ba yau yake yin ta ba. Tunda aka ji fa aka ce za a harka da ƙasar mu ta Niger, mutane munafukai wanda ba su so mu ci gaba suka fito suka ce eh gashi bisa yanar gizo ana cewa wanga mutum macuci ne. Shine ya fito yi wagga magana, ya gwada takardu da lasisi da komi, ya ce shi bai gane ba, ya ga ana ta wani cece kuce bisa yanar gizo. Ya fito ya gai, ya ce gashi, ya ce ga su ma yadda aka yi ma ya zo nan, ya ce dalilin prime minister ne. Ya ce gamuwa suka yi cikin jirgi dai a report da ka san maiya kullum harka ta sama ake ganin juna cikin yanar abin ga jiragai da sauransu. Ya ce suka gamu suka yi magana, prime minister ya ce in dai haye ya tabbata kamar shi za a harka daidai ya zo ƙasar Nijar. Aka zo aka yi sinyan, gashi yanzu za a kawo komi nan ga. Ya ce kuma harkar zinariya nan ta Nijar kamar ana cuta, sai ka ga kowa a fiddo ta a kwasa a ba a san menene ba, ba a sarrafa ta. Abinda ba a daidaita ta ba, a mulmula ta ba, a yi ta birgi ba, ko ba a sarrafa ta ba, ko aka kwasa aka taimu, ina muka sani? Sai dai a je a yi abin ga. Kuma wanga rabo ne za a yi, suna da nasu, muna da namu. A sarrafa nan ga, kun gani, a yi duk wani abu wanda ya kamata na harkar zinariya. Eh ba Allah, ku diba ya rikice, ana ta cece ku ce bisa yanar gizo, ana ta ɓata shi, ana ta gashi gashi wanga mutum macuci ne, gashi fa ya fito fa ya wanke kanshi. Wallahi ma hasada sai dai su yi hankuri, wagga harka sai mun yi ta. Wanga abin shine abin ci gaba. Harka ta ci gaba sosai a wagga ƙasa ta mu ta Niger. Eh, su za su zowa da kayan aiki. In sun zo da kayan aiki, a yi installe, a samo mu kuma ya ce aiki za a ɗaukan matasa wurin ga namu, a yi forman su, a kwatanta musu yadda abin yake ciki. Haka fa za a yi fa. Kaso cikin 100 suna da 55, mu kuma muna 45. Kenan yayi ma sosai tunda su suka zo da abin. Kenan wanga abin da yayi ya wanke kanshi. Munafukai yanzu kuma sai ta muga ina za su fitowa. Yace iya da lasisi da komi, ba dan ƙaramin dan bariki ba ne fa, harka yake da manyan mutane, ba inda ba a san shi a duniya ba. Sai da ya zo nan ga ƙasar mu aka ce awai macuci ne, yayi da ya fito ga magana. Alhamdulillah, yanzu munafukai sai mu ga kuma ta ina za su fitowa. To mu dai Allah sa mu ci more ga harka. Duk wanda yake so ya kawo mana cikas a wurin ga al'amura na waga ƙasa tamu, Allah kai ba shi nasara.
Ko kun san da cewa duk réseau da kuke gani da Airtel, ƙarhe réseau ko Moov ko Zamani, Orange kenan, yana samun réseau ne ƙarƙashin Sahelcom? Shine kamfani na ƙasa Sahelcom, shine Niger Telecom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana ‘yan Niger. Ina son in ja hankalin mu baki ɗaya na cewa bisa maganar layi namu na gida, wannan shine gwagwarmayar da ya kamata domin mu san da cewa naka sai naka. Ba mu hana ba a yi aiki da waɗancan layuka wanda suke ba ƙasar Nijar suke ba kuɗi ba. A lokacin baya, lokatan baya, Sai da suka yi shekaru ba su ba Nijar ko dala ba. Wannan layuka kakin ma da Moov da Airtel, wannan lokaci tana Zain. Orange wannan lokaci da aka canza mata sunan Zamani. Na farko Airtel, zawa Muhammadu Isu sai ya ga kina tunda suke ta tsawwala ma mutane kuma suke kawo abubuwa ba a taɓa biyan wani kuɗin da suke biya ba, suna cin taɓargazar su cikin ƙasar Nijar. Sai aka yi amandan su. Ina ga Airtel sai da aka sa mata miliyar kusan 40 da wani abu. Na manci ko nawa ne aka sa mata. Amma ita Orange, mai ita mamallakinta mutunan Faransa ne, ɗan Faransa ne. Sai da yi shekaru bai biyan ko dala cikin ƙasar Nijar. Haka ma ita Airtel, haka ita Moov, ba su biyan kuɗi a cikin ƙasar Nijar. Lokacin da Muhammadu Isu premier mandat shi, sai ya aza musu haraji. Wannan haraji da an ka sa musu shi yasa mai kamfanin Airtel, dama ɗan Indiya ne, sai ya ce shi to a tai a bada ma wannan kuɗi kawai. Ran da aka sa wannan haraji, ran na ya biya wa'annan kuɗi. Saboda mi? Saboda ya san da irin abubuwan da yake samu a ƙasar Nijar, wannan bai ta kara karya ba. Ana na aka sa ma Orange miliyar 40. Ɗan Faransa ya ce a shi yanzu a dakata mai shina zuwa, sai ya sai da kamfani. Da ya sai da kamfanin Orange, ya sai da shi ga ɗan Mali tare da wani haɗin gwiwa mai Oriba ɗan Nijar. Sai suka maida shi Zain, sai suka maida shi Zamani, Zamani kenan. Orange ta hita daga Zamani, duk cin karan da yi ba babbaka da kuɗin da ya samu ga Nijar, amma ya biya 40 miliyar kina, ya ce ba zai biya ba, sai da kamfani kenan. Kaga ya ci bilis. Sannan aka ce ita Moov, tunda ba ta daɗewa ba ta da capacité irin wancan, sai aka sa mata 20 miliyar, aka sa mata miliyar 20 ta biya wa'annan kuɗi. To wannan kuɗaiɗayi da aka biya shine ya hana ma ita Telecom namu na Nijar. Sai shugabanninmu suna ganin a'a, tunda muke ake ba mu haraji, bari mu durƙasar da namu. Kamar yanzu misali na zane muna, kana da shago, kana ba da en gros, kana da client 500 masu zakwa inda kake. Wancan wanda sai kayanka, ka aza mai 10 francs, dala biyu biyu bisa ga kaya, duk ɗan abu ka aza mai dala 2. Shi iya ta ya saida shi, ule da ya saida shi, ka saida mai misali dala 12 biyu kaya, ule da ya saida su dala 15 5, ya ci dala 3 3 ko ya ci dala 5 5, sai ya saida su dala 20 20. Idan client ƙin shi suka ce mai wani a sauƙa muna, sai ya sa wasu ai ta wannan abubuwa da a ce a'a, bari mu ma gwamnati dala biyu biyun can da ta aza muna, bari ta cire muna su. To wannan shine nake son ƴan uwa su gane. Niger Telecom kashi 5 ne cikin 100 suke aiki da Niger Telecom. To mu san da cewa muna cikin kishin ƙasa, muna cikin labusannu, kenan mu san cewa kamfani namu mu ba shi daraja. Yawan mutane su yake ƙara mai ƙarfi. Ba mutanen da suke aiki da shi sosai, amma idan an ka karkata bisa gare shi, kana da Orange ka ko kana da Airtel ka, sai ka sai wani layi shi ma wanda za ka samu wannan layi bisa, to za ga ya samu capacité, ya samu pourcentage da yawa. Samun pourcentage nan da yi da yawa taimaka mu ƙasanmu ne. Kamar yanzu a ce kai ne ka noma kayayyakin gona, da ka noma kayayyakin gona, wanda zai saye ya saida, sai ya hika cin amfani wannan kayayyakin gona. To hakan gana ita Niger take ba ta cin amfanin harakar réseau a cikin ƙasar Niger, sai waɗannan kamfanuka ne suke cin amfanin réseau a cikin ƙasar mu ta Niger. Kenan ina ga duk ɗan ƙasa wanda yake ɗan ƙasa na gari, wanda yake son ƙasar Niger, wanda yake ganin Niger ta hi kowa a gare shi, to ya kamata wannan kamfani ya yi kira da cewa mu karkata bisa gare shi. Ba mu ce wai a bar aiki da wancan ba, a'a, dole ne za a aiki da waɗancan saboda suna da réseau ƙwarai fiye da wannan. Kuma wannan kamfani namu na ƙasa shi yake ɗan musu réseau, amma malheureusement saboda shi ba a karkata bisa gare shi yasa bai da capacité. Yawan jama'a shi yake ƙara ma kamfani réseau.
Yanzu misali, idan yau ka hita daga ƙasa wata ƙasa, duk ƙarhin da ake cewa réseau tana da Airtel, tana da Moov da zamani, radda duk ka zo gida kai kana baƙo ka sa, sai kaga réseau shi kaɗan kaɗan yake zawa, kaɗan kaɗan. In ka saba za ka ishe réseau shi yayi yawa. To hakan gana shi wanga kamfani, idan mun ka koma bisa gare shi, kaɗan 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 za ka ishe yayi yawa, kaɗan kaɗan sai ka ishe yayi réseau da yawa. Kina ƴan uwa, kira ne muke gare mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kare muna shugaban ƙasar mai albarka Abdulrahman Tchiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.